Masu kallon, barkamu dawo daga hutar lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu ma tattauna da babban malamin wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a cikin shirin rayuwata. Malam, kafin je hutar lokaci na yi tambaya akan alakanka da Malam Jafar, ta ya ta fara da kuma irin ɗan gwagwarmaya da aka yi a tafiya tare.
To, shi Sheikh Jafar, Allah ji kansa, daga nesa da muka saba da shi lokacin ba mu fara, ina ganinsa da yana jawa Alasan Sa'idu baki a Triumph. Na zuwa in zauna in saurari karatun Malam Alasan Sa'idu na Jos. In ya zo tafsiri yawa, Malam Jafar yana ja masa baki. Kuma ni a lokacin babban mutumin da nake so, don ni na fi son karatun gida a lokacin. Duk da su wannan su Hosari suka shigo, su waye, su Abdulbasit, su waye waye, har zuwan Abdulbasit Kano da ya da sauransu, ni na fi dai sha'awar wato karatun gida. To sai Malam Aminu Zainu ya bayyana cewa yana da karatu sosai, sai na ji ina ƙaunarsa. To sai aka ce mu ai akwai wani matashi ɗan fage shi ma wanda ya fito ya ci gasar Alkur'ani a Maiduguri, shine sunansa Jafar Mahmud, kuma ɗan izala ne. So kawai na ji ina ƙaunarsa. Lokacin na ganin su da Malam Abubakar Hussein, yana da wani babur Kawasaki, ko Kawasaki ne ko Suzuki between dai za su hawa a babur ɗin. Kuma daga nan dai sai muka fara. To ba mu haɗu da shi a lokacin mun yi wata alaƙa ta a zo a gani ba, amma dai ina ganinsa, shi ma yana ganina. Sai bayan ya samu tafiya jami'a, da ya dawo daga jami'a, to daga nan alaƙa mu ta fara da shi. Bayan ya dawo daga jami'a, ya ma fara tafsir a nan Beirut Road, da kuma na Alhaji Yusuf ya gina wannan gurin na Gadon Ƙaya da sauransu. Daga nan muka fara alaƙa da shi. To kuma sai zama yana zuwa Maiduguri tafsiri, ni kuma ni ma lokacin ina zuwa Maiduguri tafsiri. Ni ina yin tafsiri a Gwange layin tanki, ƙofar gidan Alhaji Gambo mai agogo. Shi kuma yana yi a masallacin Indimi. To lokacin su ana sa nasa a gidan talabishin, saboda haka sai na nemi cewa zan je mu gaisa da shi. To shi bai ma san ina zuwa Maiduguri ba, saboda ni can inda nake gefe ne. To sai na je na ce masa ai kusan shekara ta 2 kenan a nan Maiduguri nake zuwa nake tafsiri a Gwange layin tanki. Sai ce to bayan tashi tafsiri, ce to gobe in zo lokaci kaza. Sai na zo na same shi a masaukinsa. To na zo da mutanen da muke tafsirin da su, muka gaisa da shi. To kaji inda alaƙar mu ta fara. Amma ba alaƙa ce lokacin mai kusa da kusa ba. Inda ta fara sosai alaƙar shine bayan an ƙaddamar da shari'a a Zamfara. Da muka je taron ƙaddamar da shari'a a Zamfara. To daga nan ne alaƙar da aka dawo sai aka ce to a zo a yi mitin. Wannan shari'a da aka ƙaddama a Zamfara, mu ma muna son a ƙaddamar da irinta a Kano. Tunda shi gwamnan Zamfara a lokaci ya ce kowace jiha tana iya yin bin matakan da suka bi. Mun zauna mun ga matakan da suka bi, akwai an yi amfani da 'yan majalisa da waye da waye da sauransu. Sai muka zo muka ce to ya kamata mu ma mu tashi mu sa gwamnati gaba cewa lalle sai ta yi shari'a. Suka ce dama kuma gwamna za a iya kai masa fayil ɗin ya sa hannu, kuma za a iya wayar da kan jama'a a sa su su tilasta gwamnati ta yi wannan abin da take buƙata. Saboda haka sai aka fara shirya tarurruka na mitin mitin, ana gayyato duk wanda aka san yana da lauyoyi da malamai da 'yan boko da masu sha'awan magana addinin musulunci na aka fara yin mitin. Daga nan aka ce a fara sa laccoci ana wayar da kan mutane cewa a koma tsari irin na musulunci shi yafi. Kuma dama an ka kula fa akwai hamasa can ta baya ta ƙungiyoyi daban-daban da laccoci, kuma sai ta haɗu da maganan zuwan maganan shari'a ɗin nan na Zamfara. To a lokacin ne muka fara abin nan da shi, sai a ce za a sa lacca, Malam Ja'afar zai a guri, ni kuma zan yi a guri kaza. To kuma lokacin na fara karatu a Sasib. Shi Sasib, majalisin Sasib, shi ma dai a wajen Malam Abdulwahab suka same ni cewa in sa karatun Aqidatu Tahawiyya. To sai na sa karatun Aqidatu Tahawiyya a majalisin shi kuma Malam Abdulwahab yana Umdatul Ahkam. Mu biyu muka fara sa karatu a gurin. Dan masallaci ne haka ɗan ƙarami. Amma daga ƙarshe muka samu Alhaji Ibrahim Little ya ba da kuɗi aka sai wani gida da ke kusa da gurin aka rushe aka mai da shi masallaci da markas. To ka ji yadda abubuwan suke. So sai 'yan majalisi can, ni dai na lokacin na buɗe majalisi ina jin zai kai Sai kai na ga guda takwas. Akwai inda nake biyu, kowace rana akwai majalisi. Akwai kuma inda nake yin biyu. A yi da safe kuma a tafi a wani gurin da daddare. Can ana Ahalari, can ana yin Umdatul Ahkam. Akwai majalisin Madabo da nake Umdatul Ahkam. Akwai majalisin 'Yan Mai Shinkafa da nake yin Bulugul Maram. Akwai majalisin Unguwarmu Daurawa da nake Kitabut Tauhid. Akwai kuma majalisin da a Gwammaja shi ma ina yin wani karatu. Akwai kuma 'Yan Lemo, shi ma akwai wanda yake zuwa da babur ya ɗauko ni. Tun duk ranar Litinin zai zo ƙarfe 4 ya ɗauko ni mu zo 'Yan Lemo in zo in yi abin nan. Ga kuma can na Sasif da nake aƙidar ta Tahawiya. Akwai kuma majalisin da nake yin Zadul Ma'ad.
Na'am.
Akwai kuma inda nake yin Ashifa, shine Triumph.
Na'am.
To haka dai majalisosin suke da yawa. Tunda ba wani aiki da mutum ma zai yi, kawai waɗannan ayyukan shine kawai karatun ne kawai.
Gaskiya karatun da
Kuma gashi ga masu so, ga ƙarancin masu karatun.
Allahu Akbar.
Inda za ka je ka ɗauki karatun ma matsala ne.
Na'am.
Saboda haka wanda yake da ɗan haske ko ƙaƙa sai a tila masa aiki.
Allah sarki.
To ka ji yadda abubuwan suka taso.
To malam, cikin alaƙar da kai da Sheikh Jafar, Allah ya gafarta mishi. Malam, me kake tunawa wani abu da ya faru misali cikin gwagwarmaya da kuka yi wanda har yanzu kake tuna ba ka manta da shi?
To ka san a lokacin mutane sun fi son mai baki wanda zai karatu ya ta jan ayoyi a ta jero su.
Na'am.
Malam Ja'far Allah ya masa wannan baiwa, sai ya ja aya 15, 20.
Ya salam, ya salam.
To ni ma kuma ina da wannan.
Na'am.
So sai ya zama wannan ma sai a ce duk sanda za a yi wa'azin aka ce da Malam Ja'far da Malam Aminu Daurawa, to an san za a cika.
Eh, za ta da ƙura.
Eh, za a tara ƙura. Za a tara ƙura da sauransu.
Na'am. Ya salam.
To wannan sai ya zama ana yawan haɗuwa kuma ana tattauna abubuwa da sauransu, ana kuma yin maganganu da mitin mitin kuma da za a yi ta yi.
Ya salam. Eh, na'am, na'am.
Kullum ana ta mitin, wani ci gaba aka samu, ya gwamnati ta kai.
Ya salam.
Ina lokaci ita ma gwamnati ta ja daga tana ga wannan abun siyasa ne.
Ƙwarai.
To za ka dole mu ko muka ta yin mitin.
Subhanallah.
A wajen mitin ne aka zo aka gabatar mana cewa akwai wani ma'aikacin gwamnati saboda yana zuwa taron nan da muke yi, gwamnati ta kore shi. Sai muka ce a to a kawo mana shi mu gan shi mana.
Eh.
Shi ne aka kawo mana Malam Ibrahim Shekarau.
Ikon Allah.
Ka ce wannan shi ma'aikacin gwamnati ne amma saboda yana zuwa abin nan permanent secretary ne.
Eh.
Kuma shi dama ni na san shi a wani taro da ake yi na Muminat wanda MSS suke yi, su kuma suna Umma.
Okay.
To akan yi Muminat ɗin nan sati guda ake tafiya makarantu a je a yi, a tattara lokacin hutu ake sai a tattara makarantu.
Na'am.
Na je kusan guda biyar ko shida, shekara kusan biyar ko shida. Za mu tafi, akwai Malam Tukur Manar, shi ma nan muka fara haɗuwa da shi a wannan Muminat ɗin.
Na'am. Na'am.
Mun je Garko da shi mun yi sati guda.
Ya salam.
So za a gayyaci makarantu a aika musu su babba da ɗalibai wani adadi.
Na'am.
Sai a zo a yi musu training na sati guda, a sa su Kitabut Tauhid, su fata salatin nabi, su wane ne abin nan Hisnul Muslim, duk dai a yi wannan, a yi laccoci, a yi quiz, a yi wane ne, sai kuma a ba su certificate na sun halarci wannan taron.
Masha Allah. Ya salam. Ya salam.
To su kuma lokacin su Malam Ibrahim Shekarau suke kawo abincin da za a ci a irin waɗannan tarurrukan.
To su mai ma'aikatan gwamnati su.
Yawwa, akwai irin su Garba Izala, akwai su Awal Busaye, akwai irin su Bashir Indabawa, suna nan da yawa da yanzu wasu muna haɗuwa da su a wani tarurruka, duk an tsufa yanzu an yi abin nan da sauransu.
Asiri.
So wannan taron da ake yi a nan muka fara haɗuwa da shi. Akwai lokacin da ya je rufe taro aka ce mana ga wani permanent secretary ya zo, ya je rufe taron Muminat ɗin. Na je akwai wanda aka yi a Gaya, akwai wanda aka yi a Sumaila, akwai wanda aka yi a abin nan a Garko, akwai wanda aka yi a nan wato hanyar Ɗanbatta ɗin nan.
Mm. Na'am.
Akwai kuma wanda aka yi a nan makarantar GGC Dala.
Mm.
Akwai wanda aka yi duk dai duk shekara za a yi wannan taron Muminat ɗin a tara mutane.
Masha Allah. Na'am.
To sai ya zama wannan tarurrukan sun taimaka wajen haɗuwa. To tunda ana yawan mitin, a zo a ce me ake ciki, gwamnati ta karɓa ko an yi kaza, a ƙara laccoci ko a rage ko a sa.
Mhm. Eh. Na'am.
Saboda haka sai ya zama mu ne kullum aka zo karatu sai na yi magana akan maganar shari'an nan da irin labaran da aka samu da wane ne da sauransu.
Eh.
Ana ake samun labarai. Su ko masu kaset lokacin su Sadi mai kaset, su Darul Hadis wai shi kuma su tabaza waɗannan kaset suka a wajen ka ko ina suka je su buɗe su ƙware.
Na'am. Eh. Na'am.
A sabon kaset ya fito an yi akan kaza.
Eh.
To haka dai abubuwan suka dinga tafiya da sauransu.
Na'am. Mm.
To
Malam, a cikin Kano akwai irin gonar za an yi abin da ya shafi wa'azi da kuma gina masallatai, ko kuma ƙoƙarin ƙwace masallaci da aka gina, ko kuma ana wa'azi a ce a fita, ko za a kori mutane a wajen wa'azi. Ba shakka mun maybe malam kuma kun samu irin wannan yanayin, misali za a zo a kafa wa'azi, wasu su ce a tashi, ba a isa a yi wannan wa'azi ba. Malam, kun taɓa samun irin wannan yanayi?
To, ni ai na fi kowa ma fuskantar wannan matsalar.
Na'am.
Saboda ni da a cikin malaman da muke wa'azzuka da su a lokacin, ina jin da ni da Malam Abba Koki mu ne 'yan cikin gari sosai. Kuma a guraren da aka fi rigimar.
Na'am. To.
So da haka duk majalisin nan da na gaya maka na buɗe guda kusan takwas, kusan shida daga ciki sai da aka rufe su. Duk kuma rigingimu ne masu zafi akai. Majalisinmu na farko shine na unguwarmu ta Daurawa ɗin.
Mm.
Wanda dama kamar yadda na gaya maka cewa ita unguwar Daurawa karatu nake zuwa.
Eh.
Tana da ɗan nisa da ɗan tazara da inda nake.
Na'am.
To nan aka fara zuwa. To lokacin a cikin gari 'yan Ƙadiriya ne da 'yan Tijjaniya. Su ne a zo ana halara, sai a kama halara a sa mandiri ana yi, mu ko muna karatu ana mandiri.
Mm.
A zo a tafi gaban mai unguwa, a tafi gidan wakilin kaza, a tafi gaban hakimi, wataran har gaban sarki.
Subhanallah.
Akan cewa muna karatu sun ce kaza, sun ce kaza. Wataran ai sulhu a ce kowa ya je nasa a zauna lafiya. Wataran kuma a ce ai mu muka zo da sabon abu wanda ba a yi, a je a hana namu. Wataran kuma a je a yi rubutu a ce mun ce kaza a cikin karatunmu, mun ce kaza, mun ce kaza. Ƙarshe a ce to mu mu tashi, mu kuma ce ba mu tashi ba.
La ilaha.
To haka aka yi a unguwar Daurawa, shine na farko. Daga nan sai unguwar Madabo, nan ma ina karatun Umdatul Ahkam. Nan ma aka je aka yi rigima har gaban DPO, har da sare-sare da makamai. Shi ma aka rufe wannan karatun. Sai wanda nake a can 'yar mai Shinkafi.
Mm.
Shi kuma wanda nake a 'yar mai Shinkafi shine wanda na taɓa ba da labari cewa lokacin Dr. Sani ya zo hutu.
Mm.
Shi kuma Malam Jafar akwai wani ɗalibi da yake karatun medicine a Maiduguri suka haɗu yana zuwa wajen tafsirinsa.
Na'am.
Sai ya ce wa Malam Jafar yana so da Allah in ya tashi aure, Malam Jafar ya je ya masa walima.
Na'am.
To sai ya gaya min ya ce don Allah in za shi wannan garin Kebbi in zo mu tafi tare, kuma ga Dr.
Eh.
Sani za mu tafi da shi.
Na'am.
Shi ne muka kama hanya da ni da shi da Dr. Sani da Ali Mai Kaset.
Na'am.
Yana da wata Mercedes 200.
Na'am.
Shi ne muka hau muka tafi. Muka je sai da muka je ina jin kofin tuwo ne ko Malumfashi, akwai irin ɗan tudun nan da ake kira kabarin ta tsina na wannan.
Eh.
Wajen hawa wannan sai salansa mu ta karye.
Allahu akbar kabira.
Muka yi fakin, aka zo wani bakanike ya zo ya kwance, ya je saboda saurin ai walda, maimakon ai walda kan salansa yana kallon ƙasa, sai aka je aka yi waldan kan yana kallon sama.
Eh. Eh. Allahu akbar.
Sai da aka zo a ɗaura sai aka ga cewa ai ba a daidai aka yi ba, sai da aka yi aka sake karyawa aka juya. To haka dai bayan mun gama wannan muka kama hanya muka tafi.
Inna lillahi.
To nan ne Malam Ja'far ya koya min wata al'ada. Yana cikin mota duk ya sa an yi masa rikodin na tafsirinsa da laccoci da wa'azuzzuka.
Mm.
Duk inda ya tsaya irin wajen masu sayar da shayi ko masu sayar da tsire ko irin 'yar bukkan nan ta ƙauye, sai ya tsaya ya fakin, sai ya ce musu zo su karɓi kaset.
Eh.
Sai ba su kaset ɗin wa'azi.
Ya salam. Ya salam.
Duk inda muka tsaya yana nan da shi a cikin abin, sai ya ɗauka ya ce musu ga kaset, ga kaset.
Allah.
Wanda ma suka saba sai su ce malam ai mun ji wancan ba sabo.
Allah sarki.
Sai ka ga ana ta tare shi ana karɓan kaset. Ya ce wannan amfaninsa, waɗannan mutanen ba za ka taɓa haɗuwa da su wani lokaci ba, amma ka ba su wani saƙo da za su zauna su saurara a tsanake su ji. Ce yanzu kaga wannan mai shayi zai kunna kowa zai zo, wannan mai tsire ne zai kunna duk nan ƙauyen.
Eh. Kuma ya dinga kunna kafin ya samu sabo an dinga ji kenan.
Yauwa yauwa an dinga ji kenan kafin a samu.
Eh.
Haka irin masu mota haka ɗin aka zo tasha sai ya ɗauki kasussuka sai ya babba su.
Allah sarki. Eh. Ya salam.
To haka muka je ba mu shiga Sokoto ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma.
Mm.
Daga Sokoto kuma muka juya muka kama hanya zuwa Kebbi. Muka je muka yi wa'azi, washe gari muka yi kwana. To wannan tafiya sai tafiya ta biyu lokacin da Sudais ya zo.
Masha Allah. Mm.
Da Sudais ya zo Sokoto, gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa ya gayyato Sudais.
Na'am.
Sai aka ce to ana gayyata mu, to shine muka cika bus da su malamai, su Malam Ja'far ɗin, su Malam Abba Koki, su Kandahar, su ma Nazifi, muka yi mota guda muka tafi Sokoto.
Na'am.
Aka je aka tari Sudais kuma aka yi gabatar da shi, Dr.
Terrorist. Na'am.
Mansur ya gabatar da shi, ya yi jawabai. Aka fara masa tambayoyi kuma ya dakatar da tambayoyin ya ce shi kenan a tashi.
Sarki. Na'am, na'am.
To haka dai.
Masha Allah. Malam, ana cikin wani lokacin shirya zo ƙarshe, za mu dakata a nan. Za mu ɗaura insha Allah majalisi na gaba. Masu kallon, Allah saka ma malam da alkhairi, ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah saka muku da alkhairi. Sai a majalisi na gaba insha Allah za mu ɗaura. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.